بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da 10 ga watan Jimadan Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1439, wanda ya daidai da ranar da muke karatun mako mako na littafin al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib al-Nasa'i rahimahullah, da aka fi sani da Sunanin Nasa'i. A wancan karatun da muka tsaya mun tattauna ainihin matsaloli wanda suke da alaƙa da ainihin kaciya. Muna ƙarƙashin Kitabun Tahara, matattaran da take bayani game da tsarki, wanda al'imamun Nasa'i ya kawo mana hadisai na ainihin tsarki, abin da yake da alaƙa da aswaki, abubuwan da suke da alaƙa da ainihin fitra, tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum a kai, wanda al'imamun Nasa'i ya kai matuƙa wajen rarraba ainihin hadisan. Ya kawo hadisan a wuri guda ya ambace su, sannan sai ya ɗauki kowace gaba ta ainihin fitra, kamar taklimul azfar, yanke ƙumba, kamar aske gashin mara, kamar aske gashin hammata, ainihin da makamantansu. Sai yana ɗaukan kowanne yana mai babi na musamman, sannan yana kawo mai hadisi na musamman, yana kawo mai isnadi na musamman, don nuni akan muhimmancin kowane ɓangare, muhimmancin ainihin alwala, muhimmancin aswaki, muhimmancin abin da yake da alaƙa da yankan ƙumba, muhimmancin ainihin yanke gashin mara da yanke ainihin gashin hammata. Wannan duka suna daga cikin abubuwan da har yau muke cikin babukan muke ainihin tattaunawa insha Allah ta'ala. A babin da ya gabata, nan ma hadisi na 9 a cikin wannan littafin Al-Mujtaba, akwai matsala ta ƙarshe wanda Malam Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi ya ainihin tattauna cikin littafin shi mai suna Zakhiratul Uqba fi Sharh Al-Mujtaba. Matsala ita ce malamai sun yi saɓani dangane da lokacin kaciya, wani lokaci ne ya kamata a yi ma yaro kaciya. Al-Imam al-Mawardi, daga cikin manya-manyan malaman mazhabin Shafi'iyya, ya ce lokacin kaciya yana da lokuta guda biyu: akwai lokaci na wajabci, akwai lokaci na mustahabbanci. Akwai lokacin da yake wajibi ne a yi ma ainihin yaro kaciya, akwai lokacin da yake kuma mustahabbi ne, an so a yi ma yaro kaciya. Ya ce idan yaro ya kai balaga, mana lokacin da yaro ya mafarki ya fara balaga, ya fara gashin hammata ya fara, to a daidai wannan lokacin ainihin wajibi ne a yi mai kaciya. Amma kafin ya balaga ainihin mustahabbi ne, an so da an haifi yaro a mai kaciya, an so da an haifi yaro ainihin a mai kaciya. Babu laifi a yi mishi bayan sati ɗaya da haihuwa, babu laifi a yi mishi bayan kwana 2 da haihuwa ko bayan kwana 3 da haihuwa, duka ainihin babu laifi insha Allah ta'ala. To sai dai malamai sun tattauna dangane da ita wannan maganar ta al-Imam al-Allamatul Mawardi, a inda aka samu Al-Qadi Iyad ya faɗi cewa baya halatta a yi ma yaro kaciya sai ya kai ainihin shekara 10, saboda a daidai wannan lokacin ne yaro ya halatta idan bai yi sallah ba a buge shi. Wanda ya kai shekara 10 ya ƙi yin sallah za a dake shi a shari'a. To a daidai wannan lokacin ne ya kamata a yi mishi ainihin kaciya. To wannan magana ta Alqadi Iyad al-Yahsubi, malamai sun faɗi cewa magana ce wacce take tana da rauni ƙwarai da gaske, saboda a daidai lokacin da yaro yake ƙara girma ya fi shan wahala da jin zafin kaciyar da ake mai akan yana yaro. Lokacin da yake yaro, yake ɗan ƙaramin yaro, bai da cikakken hankali, da ainihin wannan kaciyar zai ji zafi da raɗaɗin wannan ainihin kaciyar da ra'a mai, saɓanin lokacin da ya girma ya zama ainihin ya fara kaiwa shekara 10 har zuwa shekara 20.
Shin mutumin da ya zan ainihin kaciyar shi ba ta da girma, tana da siranta a karama haka, mana azzakarin shi ɗan ƙarami ne siriri haka, bai da kauri ƙwarai da gaske, sai malamai suka fahimci cewa idan an yi mai kaciya wannan ainihin azzakarin zai faɗi, zai yanke, saboda azzakarin siriri ne bai da kauri. To shine malamai suka ce wannan wajabcin na yin kaciya ya faɗa kan shi, wajabcin yin kaciya ainihin ya faɗa kan shi. Ma'ana mutumin da ya wayi gari Allah ya halitta mai azzakarin shi yar siririya ƙwarai da gaske, ko ɗan yaron da aka haife shi da kaciya yar siririya ƙwarai da gaske, ya zan in aka mai kaciya wannan azzakarin zai iya guntulewa ko zai iya samun matsala. To abin da yake shine sai a bar shi ainihin da ainihin wato wannan azzakarin a bar shi a haka ba tare da an mai kaciya ba. Allahumma sai dai a nemi wata mafita da za a iya cire wannan fatar da take rufe kan azzakarin ba ta hanyar kaciya ba ko wani yanayi makamantan wannan. Wannan shi ma yana daga cikin ainihin matsalolin da malamai suka tattauna. Al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin a cikin littafin Al-Majmu' Sharh Muhazzab ya ce malamai sun yi bayani akan cewa wajabcin kaciya baya hawa kan yaro in bai balaga ba. Wannan shine abin da mafi yawancin malaman mazhabin Shafi'a suka tafi a kai. Idan yaro bai balaga ba, wajabcin ainihin kaciya baya hawa kan shi, amma daga lokacin da ya balaga to wajabcin ainihin kaciya ya hau kan shi. Mun gane wannan da kyau? Wannan shine dangane da wannan. Haka al-Imam Abul Faraj as-Sarakhsi shi ma ya kawo irin wannan fatawar da al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan shine ƙarshen abin da malaman suka tattauna dangane da wancan hadisin da muka karanta a baya insha Allah. To sai al-Imam an-Nasa'i ya ce babun taqlimul azfar, babun da yake bayani dangane da ainihin yanke kumbuna, yanke kumba. To a nan zaka iya ka ce babu taqlimil azfar, sai zama babun, sai zama kayi idafan shi zuwa ga ainihin taqlimul azfar. Zaka iya kuma ka ce babun sai ka ce taqlimul azfar, babun sai ka ce taqlimul azfar. Duk zaka iya ka kaddara wannan ainihin lirama harshen larabci insha Allah. Wannan babi ne wanda Imamun Nasa'i ya kulla shi, wanda reshi ne akan hadisin da ya ambata a baya, wanda mun karanta hadisin cewa abubuwa guda biyar suna daga cikin fitra. Ya ambaci yanke kumba, ya ambaci aske ainihin gashin hammata da yanke gashin mara, ya ambaci waɗannan da kaciya cewa suna daga cikin fitra. To shine yanzu kuma ya bi kuma yana ɗaukan kowanne yana mai babuka babuka babuka. To a nan ne kuma za ku tuna wata magana da muka faɗa lokacin da muka zo ainihin muƙaddimar wannan littafin, muka ce a malaman kutubu sitta gaba ɗaya babu malamin da yake yin tafri'in fikihu irin Imamun Nasa'i, tafri'in fikihu irin Imamun Nasa'i. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa in ya kawo matsala a dunkule, sannan zai bi kuma yana kacancana ta, yana kacancana ta, yana kacancana ta, yana kacancana ta. To shine abin da yake yi a nan, wanda wannan shi ma yana daga cikin abu wanda yake mai muhimmanci kuma ainihin mai amfani. Dan al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi yayi bayanin cewa shari'a ta kasu kashi biyu: akwai al-hidayatu fi tariq, akwai al-hidayatu ila tariq, akwai al-hidayatu fi tariq. Akwai a nuna ma shari'a cewa kaza da kaza shari'a ne. Misali, mutum ne ya zo ya musulunta, sai ya nemi me zai riƙe a matsayin addini, ma'ana yana neman shari'a. Sai aka ce ka riƙe Qur'ani, ka riƙe ingantacciyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fassarar Annabi da sahabbai da manyan malaman musulunci. Kaga wannan ya samu alhidayatu ila tariq, an nuna mai hanya, an nuna mai ga shari'ar, an nuna mai ya samu. To amma kuma bai da alhidayatu fi tariq, bai da shari'a a cikin kuma biyayyar Qur'ani da sunna.
To rashin shiriya a cikin biyayyar Qur'ani da sunna kuma zai kai shi zuwa ga ya bace. Kwatankwacin mutum ne ya zo ya ce zai je Kano, sai ya ce yana son a nuna mai hanyar Kano, sai aka ce wannan hanyar in ka kama ta insha Allah kai ta tafiya za ka kai Kano. Na'am, sai ya kama hanyar, yana cikin tafiya sai ya haɗu da ɓarayi sai suka kashe shi. Mun gane wannan da kyau? A sai ya je ya tsaya inda ba a tsayawa. Amma hidayatu fi tariq shine a gaya mai wannan hanya ƙarfe kaza ba tsayawa a wuri kaza, wuri kaza kuma ana tsayawa, wuri kaza akwai ramuka, ana yawan yin hatsari, da haka in ka zo ka rage gudu. Mun gane wannan da kyau? Wuri kaza barayi suna tsayawa, wuri kaza matafiya sukan kwana idan dare ya musu saboda haɗarin da suke fuskanta. Duk sai aka mai wannan bayanin, sai ya kama hanya sai ya tafi Kano. Kaga insha Allah ta'ala zai je lafiya da ko? Amma mutumin da bai samu wannan shiriyar ba ya kama hanyar Kano kawai an nuna mai, zai je ya samu kanshi a cikin matsaloli mai yiwuwa ma kila ya iya halaka, ya je ya gudu inda ba a gudu, ya faɗa rami ya hatsari, ko ya haɗa barayi su kashe shi ko wani abu makamancin wannan. Da haka al-Imam Nasa'i da ya nuna shiriya ita ce me? Ita ce ainihin alfitratu khams: yanke kumba, aske gashin mara, aske gashin hammata, kaciya, aswaki. Wayannan guda biyar din ainihin shine tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum a kai, da yanayin da Allah maɗaukin sarki yake son bawa ya gudanar da ainihin rayuwar shi a kai. To kuma sai ya bi kowace gaba ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya yana ficincina ta, yana ainihin sanya ta a babuka na fiƙo. Wannan shine tafri'in fiƙo ɗin da Imamu Nasa'i yake, wanda Abu Dawuda shi kuma tara hadisan ahkam yake, tara hadisan ahkam. Shi kuma al-Imamu Nasa'i littafi ne mai fa'ida wanda zaka samu matsaloli na fiqhu wanda babu shi a sauran kutubu sitta din. Akwai matsaloli na fiqhu wanda Imamu Tirmidhi yake fitarwa a cikin sunan wanda babu shi kuma a sauran kakaf littafan kutubu sitta. To kowanne yana da ainihin amfani shi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am, al-Imam an-Nasa'i ya ce qala akhbarana Muhammad ibn Abd al-A'la qala haddathana al-Mu'tamir qala sami'tu Ma'mar an az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsun min al-fitra: قص الشارب ونتف الإبط وتقليم الأظفار والاستحداد والقتال. Wannan al-Imam an-Nasa'i ya ce Muhammad ibn Abdul A'la shi ya ainihin ba mu hadisi, shi kuma Muhammad ibn Abdul A'la ya ce qala haddathana al-Mu'tamir, malamin al-Mu'tamir ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce sami'tu Ma'maran, na ji al-Imam Ma'mar yana cewa an Zuhri, ya samu wannan hadisin daga Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma al-Imam ibn Shihab az-Zuhri yake cewa an Sa'id ibn al-Musayyib, na samu wannan hadisin daga malamina Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Huraira, daga Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ko Abdullah ibn Sakhr, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah sarauta a gare shi ya ce khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin ainihin tsarin halittar da Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam a kai. Qassu sharib, datsa gashin baki, wa natful ibti, da yanke gashin hammata, wa taqlimul azfar, da yanke kumba, wal istihdad, da ainihin wato aske gashin mara, wal khitan, da kaciya. Wannan hadisi ne wanda Imam Nasa'i ya ƙara ainihin maimaita shi amma ta wani hanya da wani ainihin isnadi saboda fa'ida ta hadisi da kuma fa'ida ta ainihin fiqh, fa'ida ta fiqh. Allah madaukin sarki ya ce maka. Kamar yadda muke gabatar da tsarin karatun, idan muka ɗan kalli isnadin a gurguje za mu ga wannan isnadi ne wanda akwai mutane guda shida tsakanin al'imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan da haka wannan isnadin hadisi ne wanda yake yana daga cikin sudasiyatul musannif. Sudasiyatul musannif na farko akwai Muhammad ibn Abdul A'la as-San'ani, mutumin ƙasar San'an ta ƙasar ainihin Yemen, babban garin Yemen. Sannan sai Al-Basri, sannan ya koma ainihin garin Basra. Sannan akwai malamin shi Al-Mu'tamir ibn Sulaiman At-Taymi, Al-Mu'tamir ibn Sulaiman at-Taymi, Abu Muhammad al-Basri, wanda shine mutum na biyu a cikin wannan isnadin, ya rasu hijira ta 187, ya raya ƙarni na biyu kenan. Sannan daga ciki akwai Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, Abu Urwat al-Basri, mutumin ƙasar Yemen, wanda al-Imam Suyuti ya sa shi daga cikin asahul asanid, asahul asanid a cikin ainihin Alfiya ta Imam Suyuti. Sannan mutum na huɗu shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shi ma shine mutum na huɗu a cikin wannan isnadin. Sannan sai Sa'id ibn Musayyib ibn Hazan al-Qurashi al-Makhzumi al-Madani. Sannan sai Abu Huraira Abdullahi ibn Sakhr ad-Dawsi. Wayannan su ne mutanen cikin wannan isnadin. A dukkanin su mutane ne wanda suke amintattu, wanda ana karɓan ainihin hadisin su. Abin da yasa shine za mu zo mu karanta wasu hadisai a gaba wanda hadisan al-Imam Nasa'i ya rawaito amma ba su tabbata ba, hadisai ne masu rauni. Shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya ware su, ya sa sahihu sunan Nasa'i, da'if sunan Nasa'i, saboda akwai hadisan da ya rawaito su wanda ainihin ba su inganta ba. Wannan hadisi ne wanda aka samo shi daga babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdurrahman ibn Sakhr, da ya ce Annabi tsira da amincin Allah sawata gare shi ya ce abubuwa guda biyar suna daga cikin fitra. Daga ciki ya ambaci ainihin yanke kumba, wanda shine ash-shahid, wanda shine mahallu shahid na wannan babin da al-Imam an-Nasa'i ya kulla, saboda duk abubuwan da muka karanta a cikin babin, a cikin hadisin, mun riga mun ambace su a baya. Yanke kumba. To wannan kumba da muke gani, akwai hikimomi da dalilai da yawa da yasa ainihin shari'a ta umarni da yanke kumba. Abu na farko shine kada ainihin mutane su kama da dabbobi, kada mutum ya kama da dabbobi. In muka koma hadisan ahkam, hadisan fiqh, za mu ga akwai wasu abubuwa da Annabi ya hana a sallah, wanda Annabi yana kawo ta'ali, yana illanta, yana kawo illar hana wannan abin, shine kama da dabbobi. Misali, Annabi ya faɗi cewa duk wanda zai je ya sujjada, fala yabruku kama yabruku al-ba'ir, kada ya durƙusa kamar yadda ainihin raƙumi yake durƙusawa. Wanda shine har malaman fiqh suka yi saɓani dangane da fahimtar wannan hadisin. Shin da menene raƙumi yake fara tafiya? Da ƙafa yake fara tafiya ko da hannu? Shine idan aka kalli gudun raƙumi, in raƙumi yana gudu, ƙafa yake fara, ƙafafuwan shi na baya su yake fara wurgawa ko ƙafafuwan gaba su yake fara wurgawa? Idan ƙafafuwan baya yake fara wurgawa, kenan ƙafafuwan baya su ne hannun shi, ƙafafuwan gaban su ne ƙafan shi. Idan ƙafafuwan gaba yake fara wurgawa ya kamo ƙasa, sannan sai ya cilla na baya, kenan ƙafafuwan gaba su ne hannun shi, ƙafafuwan baya su ne ainihin ƙafan shi. To wannan sai an je an duba an ga yaya raƙumi yake yi. Shi dai Annabi ya faɗi cewa kada mutum ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. Ma'ana kenan shari'ar musulunci ba ta son mutane suna kama da dabbobi, ba ta son mutane suna kama da dabbobi. Mun gane wannan da kyau? Sannan wurin yin sujjada ba a son mutum ya matsa ainihin hammatan shi, ba a son ka matsa hannunka da ainihin hammatanka, ana son ka buɗa ne, ka buɗe yadda ba ka cutar da wanda yake damanka ko ainihin hagunka ba. To irin wayannan matsalolin suna nan a cikin fiqh, wanda Annabi zai faɗi cewa kada a yi kaza kamar yadda dabba kaza take kaza, kada a yi kaza kamar yadda dabba kaza take kaza. To haka akwai dabbobi wanda suke cin mutane. Idan muka kalli haƙoran da Allah madaukakin sarki ya mana, akwai haƙoran da suke suna da kaifi, suna da tsini. To wa'annan haƙoran Allah madaukakin sarki ya yi su ne don cin nama, flesh. Shi yasa dabbobi irin su zaki, irin su damusa da makamantansu, zaka ga suna cin nama ne, flesh suke ci, ba ka samu suna cin ganye ko ciyawa ba. To wannan haƙorin da Allah maɗaukin sarki musu ya halitta musu ne saboda su ci wannan nama. Mun gane wannan da kyau? Sannan dabbobin da suke cin ciyawa da ainihin ganye, zaka ga su kuma ba su da irin wannan haƙorin mai tsini. Haƙorinsu zaka ga normal yadda haƙori yake, haka haƙorinsu yake. To kaga kenan Dabbobin da suke da irin wayannan haƙorin, zaka ga kuma suna da ƙumba, suna da ƙumbuna, suna da ƙumbuna kamar mage, kamar damusa, kamar zaki. Idan mutum ya bar ƙumbunan shi suka yi zako-zako, zai kama da irin wayannan dabbobin, zai kama da irin wannan dabbobin. Mun gane wannan da kyau? Kama da irin wannan dabbobin kuma zai yi tasiri hatta a wajen ɗabi'un shi da halayen shi. Galibi mutumin da ya bar kumba ta yi tsawo, za ka ga wani lokaci in ya zo shi da kanshi ma yana kartan kanshi. Wani lokaci da kuskure haka kawai zai dan zai wani wuri zai tafi jikin shi ko wuyan shi, sai ga kumban ta jin mai ciwo, sai ta tayar mai da fata. Sannan in aka zo aka samu matsala suna faɗa da wani, zai iya kashe, zai iya kisa. Mun gane wannan da kyau? Ta wannan fuskar kenan. Ta fuskar kuma shi karan kanshi, abin da yake ji a jikin shi, shi karan kanshi, idan mutum ya bar kumba suka mai tsawo, ba zai dinga jin daɗin mu'amala da 'yan yatsun shi da hannun shi ba. Kullum zai dinga jin sun mai nauyi, zai dinga jin su they are not light, ba su da sauƙi, sun mai nauyi, kamar yana ɗaukan wani abu haka wanda yake damun shi, zai dinga jin sun dame shi. To wannan ta fuskar shi mutum kenan wanda yake rayuwa. Ta fuskar lafiyar mutum kuma akwai ƙwayoyin cutan da ainihin suke makalewa ƙarƙashin ƙumbunan mutane. Ƙwayoyin cuta da suke makalewa wanda they are very negligible, suna ƴan ƙanana ne haka, they are very tiny, suna ba za ka iya ganin su da ido ba, suna makalewa a ƙarƙashin ƙumba. Idan ka bar ƙumba ka ta yi tsawo, ainihin sai aka zan ya zan cewa wannan ƙwayan cutan, ka ɗauki ƙwayan cuta ta hanyar taɓa wani abu ko ta aiki da wani abu ko zama a wani wuri ko riƙe wani abu baka sani ba. Da ka zo cin abinci kuma zaka da wannan dai hannun zaka wanke ka ci abinci, zaka ci tuwo ne, zaka ci kaza ne, zaka ci wani abu ne, fruit zaka ci, da wannan hannun da zaka ci. Ba ya sa ba kuma ƙwayar cutar za ta je ta shiga cikin abincin ko miyan ko wani abu, ta haɗu da wannan abincin da zaka ci, kuma ya zama ma wani illa, wani illa na daban. Kaga ta fuskar lafiya yana da cutar da lafiya. Ta fuskar jin daɗi, kai kanka ka ji daɗin jikinka, yana cutar da ainihin jiki, yanayin abin da kake ji a jikinka. Shi yasa wani ainihin mawaƙi yake cewa daga cikin mawaƙa, al-Imam Abul Atahiya, yake cewa: "Innama anta bihissik, innama anta bihissik, wa minan nasi bi unsik, la yafutanka bi yawmik, la yafutanka bi yawmik ma fata minka bi amsik, irham an-nasa jami'an fahum abna'u jinsik, ibdi lin-nasi min al-khair kama tabdi li nafsik, innama anta bihissik." Abinda yake cikin ranka, yake cikin zuciyarka, abinda kake iya jin shi na atifa, wanda kake rayuwa da shi, na tausayi ko na jin daɗi ko na imani ko na wani abu makamancin wannan, shine kai. Gangan jikinka kawai wani abu ne daban. Kun gane wannan da kyau? Gangan jikinka wani abu ne daban. Da haka wannan yana da cutarwa ƙwarai da gaske. Shi yasa shari'a ta yi umarni da a dinga yankewa, kada mutum ya bar kumbar shi ya daɗe, tun daga kumbar kafa har kumbar hannu. Kaga kumbar hannu kenan. Kumbar kafa kuma cutarwar shi kuma yakan kai maga ya haifar da musamman mutanen da suke sa takalmin ƙwallo, kwabashu da makamantan wannan, ya bar kumba ta yi tsawo, yakan kai har a yanke kafan shi. Abin cutar ta dawo kan yatsun shi, ta cutar da kafan shi har ya kai ga a yanke kafan shi. Duk wannan yana ainihin faruwa. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To wannan shine abin da malamai irin sa al-Imam Ibn Daqiq al-Eid ainihin ya faɗa da ya zo sharhi da kuma tattauna ainihin matsalolin wannan hadisin a cikin littafin shi mai suna Ihkamul Ahkam fi Usul al-Ahkam, sharhi Umdatul Ahkam na al-Imam Ibn Daqiq al-Eid. To sannan sai annabi ya ce qassu sharib, datsa ainihin gashin baki. Wannan duk mun yi bayani a karatun da ya gabata, kuma malamai sun ƙara bayani. Sannan sai yanke ainihin gashin hammata, sannan sai ainihin aswaki. Duk wannan suna daga cikin fitra, suna daga cikin tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum a kai. Mun gane wannan da kyau? To al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da ya zo sharhi da kuma tattauna matsalolin wannan hadisin, sai ya ce wannan dalili ne akan cewa Musulunci yana nuni ga duk wata cuta, duk wani abu wanda yake datti ko cuta wanda yake makalewa a wani sako ko wani lungu na jikinka, to ka yi ƙoƙari ka samar da hanyar da aka dinga kusar da shi. Mun gane wannan da kyau? Misali kamar dattin kunne, akwai wanda aka ga kunnen shi ya tare da datti ya cika ya yi yawa, sai ya samu hanyar da zai dinga rage wannan dattin kunnen. Mun gane wannan? Misali kamar ainihin bayan kunne, akwai wanda bayan kunnen shi nan datti yana taruwa, akwai wanda a goshin shi datti yana taruwa, akwai wanda ƙasan gemun shi nan datti yake taruwa, wuyan shi nan datti yake taruwa. To duk inda ba ambata ba, a ambaci wa'annan ne saboda nuni akan su suka fi ainihin muhimmanci daga cikin sauran ɓangarorin da wurin da ainihin jiki yake fitar da datti. Kamar ƙirjin mutum, ƙirjin mutum yana fitar da zufa. Kusan da wuya ka iya wayan gari ka yi yammaci in a ce ƙirjinka bai fitar da zufa ba. Haka hammatanka yana fitar da zufa, haka tsakanin ainihin matse matsinka, tsakanin abin nan yana fitar da zufa. Wannan zufan shine percentage na guban da jikinka yake fitarwa, percentage na guban da jikinka yake fitarwa. To wannan barin shi a fatanka kuma yana cutar da fatanka, ka sani ko baka sani ba. Mun gane wannan da kyau? Kenan kaga ko da ba ambata a wannan hadisin ba, me ya kamata? Abin da ya kamata shine ka dinga ƙoƙarin gusar da wannan ainihin cutarwa. Da haka addinin musulunci addini ne na tsafta, addini ne na tsafta. Addinin musulunci ba kazaman addini ba. Da haka idan ka zama bawan Allah mai riko da addini, in duniya suna kiran ka ustazu, ko malamai ko mutanen gari suna ce ma ustazu, ko ma me suke ce ma, sai aka waye gari ka zama kazami, to ka sani ba wai musulunci ne mai da kai kazami ba, a kai ne ka mai da kanka kazami. Shi yasa a kulliyatul da'awa wa usuluddin, daga cikin ƙa'idojin da ake koyar da su na da'awa shine idan ka zo za ka yi ma likita wa'azi kirista wanda ba musulmi ba, za ka nuna mai ne irin muhasin kyawawan abubuwa na addini ta fuskar tsafta, yadda musulunci ya ba da muhimmanci da ainihin dangane da ainihin tsafta. Wa'innan points ɗin kawai za ka ɗago mai ka nuna mai cewa a duniya ba a samu wani addini a bayan ƙasa a da ko a yanzu wanda ya kula da tsafta irin yadda musulunci ya kula da tsafta. Shi yasa duk wanda ba musulmi ba in ka kusance shi sai ka ji yana wani wari, sai ka ji wani abu yana tasowa a jikin shi, ko mun tsaftan shi ko mun bokon shi ko waye shi. Musulunci ko ya lura da wa'annan abubuwa, asuwaki kafin sallah, bayan sallah, in za ka shiga gida ka yi asuwaki, in ka tashi daga bacci ka yi asuwaki, in za ka yi alwala ka yi asuwaki, in za ka yi sallah ka yi asuwaki, in za ka yi nafila ka yi asuwaki. Duk wannan musulunci ya lura da shi. Wanka, musulunci ya lura da wanka wanda yake din ranar juma'a, duk sati ranar juma'a za ka yi wanka, za ka fita, za ka sa kaya masu kyau, fararen kaya. Duk wannan yana ma daga cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sanya fararen kaya, wanda ya dan koyi da annabi zai samu lada kai. To kaga duk wannan yana nuni akan cewa addinin musulunci addini ne na ainihin tsafta, ba addini ne na ainihin kazami ko kazanta ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan dai shine abin da al-Imam Nasa'i ya ambata a cikin wannan hadisi. Mas'alolin da za mu iya fa'idanta a wannan hadisin shine na farko, hadisin yana lura da gusar da duk wani abin da ya tsawo na kumba, wannan kumban na hannu ne ko na kafa. Wannan a matsala ce ta farko wanda wannan hadisin ya ainihin nuna mana, kamar yadda shi al-Imam Nasa'i ya kulla babu dangane da haka. Shi yasa Allah yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyan diri, a mafi kyan halitta, a mafi kyan sura. In ka ga halittar ka ta canza, to kai ne ka bar halittar ta canza, amma ba haka Allah ya halicce ka ba. Mun gane wannan da kyau? To wannan yana daga cikin matsala ta farko. Da haka ya wajibi ne a kula da wayannan abubuwa. Abubuwan da wasu matasa suke yi na ainihin fentin kumba, samun kumba kala ko a fenta ta ko a mata wani gayu, wanda yanzu a yanzu akwai furfura da ake artificial, furfura artificial. Za ka je za a ba furfura na mutane wanda mutane suke yi. Da haka sai ka ga wani ya buɗe kai, sai ka ga duk furfura.
Sai ta mamaki aka yi wani ya tsufa, ba kuma tsufa ba ne, kawai gayu ne. Duk wannan yana daga cikin canza halittar Allah madaukakin sarki, yana daga cikin canza halittar Allah madaukakin sarki. Furfura artificial da ana yin wayannan abubuwa, haka su ma kumbuna ana yin musu ado iri iri, ado iri iri. Duk wannan yana daga cikin canza halittar Allah madaukakin sarki, kuma yana da side effect, yana da illa wadda take haifarwa. Mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To matsala ta gaba, yaya ake ainihin yanke kumba? Akwai hadisi wanda ya zo ya yi nuni akan cewa ga irin tartibin da ake bi wajen yanke kumba, wanda al-imam an-Nawawi, al-imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, a cikin sharhin Sahih Muslim mai suna al-Minhaj ya yi bayanin cewa wannan hadisin bai inganta ba, wannan hadisin bai tabbata ba. Haka Muhammad Ali Adam al-Ethiopi shi ma ya tabbatar da cewa wannan hadisin ainihin bai tabbata ba. Mun gane wannan da kyau? Wannan hadisi hadisi ne mai rauni, abin da malamai suka tabbatar kenan. Da aka ba mu da buƙatar shi ƙwarai da gaske. Wannan ita ce ainihin mas'ala ta gaba a cikin wannan ainihin hadisin. Mas'ala ta gaba wadda za mu iya ainihin karantawa a cikin wannan hadisin mai albarka shine maganar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar da yake cewa babu wani dalili wanda ya tabbata cewa an so mutum ya yanke kumban shi ranar Alhamis. Akwai hadisin da al-Imam al-Mustaghfiri ya fitar da isnadin da yake majhul cewa an so duk ranar Alhamis mutum ya yanke ainihin kumban shi. To wannan su ma suna daga cikin hadisan da ainihin ba su da inganci ƙwarai da gaske. Haka akwai wani hadisi mursal wanda al-Imam al-Baihaqi Ahmad ibn Hussein Abubakar al-Baihaqi ya fitar a cikin Sunan al-Kubra cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin ya kasance duk ranar Juma'a yana yanke kumba, kuma yana ainihin yanke ainihin kumbunan shi na kafa da na hannu. To wannan shi ma hadisi ne wanda Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman, kuma ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra. Malamai sun tabbatar da cewa hadisi yana da rauni ƙwarai da gaske. Hadisan suna da rauni ƙwarai da gaske. Me ma wani ya ce idan hadisi yana da rauni kenan bai da amfani? A idan hadisi yana da rauni sai ya samu shawahid, to yakan zama hasanul li ghairi. Amma in ya zama yana da rauni shi kadai bai da shawahid, to wannan ba za a yi amfani da shi ba. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki, sun yi ibada da hadisai ingantattu tabbatattu, kuma har sai da su kai matakin da Allah ya yarda da su. Mun gane wannan da kyau? Kenan baka da buƙatar sai ka yi aiki da hadisin da bai inganta ba dan kana neman yardan Allah ko kana neman aljanna ko kana neman wani abu. Wannan ita ce ainihin matsala ta uku. Matsala ta biyar shine shin ina hukuncin birna ainihin kumba? Ina hukuncin birna kumba fi hukumi dafni shi'rihi wa asrarihi? قال الحافظ رحمه الله تعالى وفي سؤالات مهنا عن أحمد. Malaman hadisi suna da wayansu littafan da ake kiransu kutubu su'alat. Akwai kutubul amali, akwai kutubu su'alat. Shine malami ya je ya sauka wani gari, sai ɗaliban ilimi na garin sai su zo sai su zauna a garin suna mai tambayoyi akan matsaloli na addini, shi kuma yana ba su amsa akan wayannan tambayoyi. To a cikin wannan tambayoyin malamin yakan faɗi wayansu hadisai wanda ba a cika samun su altafai na sunan, siha, masanid, jawami' ba. Da aka sai ana kiransu kutubu su'alat. Akwai na su'alatu Daraqutni, akwai na Ibn Hajar, akwai na Imamu Ahmad. Mun gane wannan da kyau? To a cikin kutub na su'alat an tambayi Imamu Ahmad dangane da ainihin wato shin mutum zai iya in yanke kumban shi kuma ya haka kumban ya rufe? Shine Imam Ahmad ya ce babu laifi, zai iya ainihin rufewa, zai iya ainihin rufewa, saboda an samu Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara mishi yarda, ya kasance yana rufe kumban shi. Idan ya yanke kumbunan shi na hannu da na kafa gaba ɗaya, sai ya tattara su a wuri guda, sai ya haƙa ainihin rami na ƙasa, sai ya zuba wa'annan kumban sai ya rufe. Kun ga wannan shine fi alheri. Amma ka yanke kumban ka bar shi kawai haka, har a zo ana tambaya waye yawan kan kumba, a ce wane ne. To wannan akwai haɗari musamman ga matsafa da bokaye. Kun ga asirin da aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ibn Jarir al-Tabari ya Ruwaito a cikin tafsirin surat Qul a'udhu bil falaq da Qul a'udhu bin nas, da al-Imam Ibn Kathir da Dimashq a tafsirin Qur'an al-Azim, da al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah sun ruwaito hadisin da aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, da al-Imam Sa'labi a cikin Al-Kashf wal Bayan fi tafsir al-Qur'an, da As-Sa'alibi a cikin Al-Jawahir al-Hisan fi tafsir al-Qur'an. Wanda ya sihirin ba Yahude ne, ya hada ne da kumbar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kumbar da Annabi ya yanke, sai ya sa wani bawa da yake shiga gidan Annabi ya ɗauko mai kumbar, a haɗo da kum ɗin da Annabi yake taja kai, a haɗo da shi da kuma gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗan samu wani yanki na gashin kanshi, sai haɗa da kumbar da kum ɗin da gashin, sai ya je ya haɗa da kinini na dabino, ya je ya asirin da shi. Wannan asirin ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta asiri, kuma hadisin ya tabbata. Duk malaman tafsiri sun kawo bayani dangane da wannan. Kaga kenan wannan sunnar da aka samu daga Abdullahi dan Umar cewa ya kasance yana rufe ainihin kumbar shi, yana rufe kumbar shi, wannan shine abin da ya fi alheri. Idan ka yanke kumba ka tattara a wuri guda ka rufe. Mun gane wannan? Idan aka ma aski ka yanke ainihin gashin hammata, ka yanke gashin mara, sai ka tattara gashin hammatan da mara, sai ka kwakula ƙasa, sai ka rufe a wuri guda. Akwai ma hadisin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya kasance idan aka mai aski yakan tattara gashin sai ya rufe shi a wuri guda, haka dan ƙaramin rami haka sai ya rufe a wuri guda. Wannan shine yafi ainihin dacewa da sunna insha Allah ta'ala. Mas'ala ta gaba daga cikin ainihin mas'alolin da za mu iya fitarwa a wannan hadisin shine maganan al-Imam Abdurrahim ibn al-Husayn al-Iraqi, wanda ya sai ta 806, ya raya ƙarni na tara, malamin Ibn Hajar, cewa wanda zai yankan kumba, abin da ake so shine ya yanke kumban da kanshi. An fi son yanke kumban da kanshi, amma idan ya samu wani zai yanke mai babu laifi, kamar yankan gashin hammata, kamar yankan gashin mara. Abinda aka fi so shine ka yi da kanka. Amma idan kana da mata za ta ma babu laifi. Amma idan ba matarka ba, babu wani wanda ya halatta ya zo kawai ka buɗe mai hammatanka ka ce wai ya yanke ma hammata, ko ka buɗe mai maranka ka ce yanke ma mara, ai dan uwanka ne, ai ƙaninka ne, ai kaza ne. Idan aka haka kuma an koma wata rayuwa daban ba ta mutane ba. Mun gane wannan da kyau? Amma babu laifi miji ya mata, babu laifi mata ainihin ta yi ma miji. Kamar wajen wankan gawa ne, babu laifi miji ya wanke mata, babu laifi mata ta wanke miji. Amma ko ɗa bai halatta ya wanke mahaifiyarsa ba, sai a samu mata sai su wanke. Haka ita ma mahaifiya idan ɗa ya girma to bai halatta ta wanke shi ba, saboda tsiraicin shi ba haramun ne, ba halal ne gare ta ba, duk da ita ta haife shi. Sai a samu wanda ya halatta ya wanke shi daga cikin maza sai su wanke shi. To haka wajen wankan gawa, in aka zo kumba da yanke ainihin gashin mara da ake gashin hammata, al-imamu alamatul jazira bin Baz a cikin Ahkamul Jana'iz din shi ya kawo cewa babu laifi za a iya yankewa. An mai tambaya, an mai fatawa, an mai tambaya, an ya kawo cewa za a iya yanke kumba da gashin hammata da na mara, babu laifi. Kenan ba dole ba ne. Da haka wanda suka yi wankan gawa ba su yanke kumba ba ta hannu ta kafa, ba su yanke gashin mara da na hammata ba, wannan babu laifi a kansu. Mun gane wannan da kyau a bisa fatawar da Bin Baz ya kawo da kuma abin da Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya tafi a cikin Ahkamul Jana'iz. Allah ya ɗauki sarki ya taimaka. To wannan dai ita ce fatawar al-Imam Abdurrahim ibn Hussein al-Iraqi, kuma wannan ita ce fatawar al-Imam Nawawi kamar yadda ya kawo a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Na sai al-Imam An-Nasa'i ya ce babun natful ibti, babun da yake bayani dangane da ainihin aske gashin mara, aske gashin hammata, aske gashin hammata. Wannan babun yana bayani dangane da ainihin aske gashin hammata. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الفطرة: الختان وحلق العانة ونتف الإبط وتقليم الأظفار وأخذ الشارب. Wannan Hadisi ne wanda aka samu daga ainihin wato Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid al-Muqri al-Makki. Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid shi kuma ya ce ya samu wannan hadisin daga Sufyan, ya samu wannan hadisin ainihin daga malamin shi Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-A'war al-Makki, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Shi kuma ya ce ya samu daga malamin shi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri al-Madani. Shi kuma ya samu daga malamin shi Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh guda bakwai wanda muka ambata a baya. Shi kuma ya samu daga ainihin malamin shi Abu Huraira, Abdullahi ibn Sakhri. Mun gane wannan? Wannan shine dangane da wannan isnadin. Wannan isnadin yana daga cikin isnadin da tsakanin Imam Nasa'i mutum biyar ne tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka yana daga cikin a'lal asanid na al-Imam Nasa'i, mutum biyar tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan dukkanin masu riwayan ainihin amintattu ne tabbatattu wanda malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa ana karɓar hadisinsu. Sannan mafi yawancinsu mutanen garin Makka ne da mutanen garin Madina. Sannan akwai riwayar tabi'i daga ainihin tabi'i dan uwan shi, shine Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri daga Sa'id ibn Musayyib. Sannan Sa'id ibn Musayyib yana daga cikin manya-manyan malaman fiqh musulunci guda bakwai. Sannan Abu Huraira yana daga cikin ainihin sahabban da suke da yawan hadisai guda bakwai kamar yadda aka ambata a karatun da ya gabata. Sannan za mu ga akwai siyar na al-ikhbar wa tahdith, akwai akhbarana, akwai haddathana, akwai an'ana, duka akwai shi a cikin wannan isnadin. To an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi, annahu qala, lalle annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin ainihin tsarin da Allah maɗaukin sarki halicci mutum kuma yake son mutum ya gudanar da rayuwar shi akai. Tsarin da ainihin Allah yake son mutum ya gudanar da rayuwar shi akai shine ainihin alkhitan. Abu na farko kaciya. Abu na farko ainihin kaciya. Sannan wa halqul ana, da ainihin aske gashin mara. Aske gashin mara. Wa natful ibti. Wannan aske gashin mara na mace ne ko namiji? Na mace ne ko namiji. Wa natful ibti, da yanke ainihin gashin hammata. Wa taqlimul azfar, da yanke ga ainihin kumba. Wa aflu sharib, da datsa gashin baki. Wannan su ne abubuwa guda biyar wanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda al-Imam an-Nasa'i yake ta maimaita su saboda ainihin muhimmancin su. Ina hukuncin aske gashin hammata? Malamai mafi yawa sun tafi akan cewa sunna ce, sun tafi akan cewa ainihin sunna ce. Haka mafi yawan ahlul ilmi sun tafi akan cewa sunna ce, kiran ba dole ba ne. Amma wasu malaman sun yi da'awar cewa ma haka wannan shine ittifaqin malamai akan cewa sunna ce yanke ainihin gashin hammata, ba wai wajibi ba ne kamar yadda kaciya take ainihin wajibi. Mun gane wannan da kyau. Sai dai akwai saɓani daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh malikiya, al-Imam Abubakar ibn al-Arabi. Al-Imam Abubakar ibn al-Arabi wannan babban malamin malikiya ne. Da a ce wannan zamanin akwai malaman malikiya irin wannan malamin, to da hannu ma ila za mu ce muku ma Malikawa ne. Saboda idan ka karanta littafin shi Tafsirul Ahkam, Ayatul Ahkam na al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, dan sun yi zamani ɗaya ne da Muhammad ibn Ali ibn Hazm, Ahmad ibn Ali ibn Hazm, Abu Muhammad Ahmad ibn Ali ibn Hazm, zamani ɗaya suka yi. Al-Imam Ibn al-Arabi malami ne wanda in ya fara ma bayani game da Imam Malik sai tsiga jikinka ta tashi. In ya fara ma bayani game da darajojin Imam Malik da falalar Imam Malik da matsayin Imam Malik da inda Imam Malik ya rayu da yadda Imam Malik ya ladabtar da ainihin ɗalibai irin su Imam Shafi'i da makamantansu, sai ka samu gamsuwa da nutsuwa da malikiya.
Ka karanta muqaddimar Tafsirul Ahkam, Tafsirul Ahkam na al-Imam Ibn al-Arabi, zaka samu wa'annan bayanan ƙwarai da gaske. Ka karanta kuma sharhin shi da yamma Muwatta mai suna Al-Qabas fi sharhi Muwatta Malik ibn Anas, shi ma zaka samu ainihin bayanai wanda zaka gamsu da su insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Da haka al-Imam Ibn al-Arabi shi ma tafi akan cewa sunna ne yanke ainihin gashin hammata. Haka al-Imam San'ani da sauran malamai sun tafi akan wannan. Mun gane wannan da kyau. Sai dai akwai wasu malaman da suke ganin cewa ainihin gaba ɗaya duk abin da annabi ya faɗa guda biyar na fitra, khisalul fitra, wajibi ne akan kowa. Duk abin da annabi ya faɗa, kaciya wajibi ne akan kowa, ainihin yanke kumba, yanke gashin mara, yanke gashin hammata, asuwaki, duk wannan wanda sun taba akan wajibi ne akan kowa. Sai dai wannan fatawa ce nasu daga cikin ainihin malamai. Haka shi ma Ibn Hajar ya tafi akai dangane da ainihin hukuncin aske gashin hammata. Al-imam al-hafiz al-Iraqi Abdurrahim ibn al-Husayn ya faɗi cewa fatoyin da al-imam Ibn al-Arabi suka faɗa, wannan shine abin da ya fi daidai, cewa ake gashin hammata sunna ne ba wajibi ba ne. Mun gane wannan da kyau, sunna ne ba wajibi ba ne. Haka Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin littafin Manaqib Shafi. Haka Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin littafin Manaqib Shafi. Sai dai wannan isnadin da Ibn Abi Hatim ya kawo, malamai sun ce isnadin yana da rauni ƙwarai da gaske, isnadin ainihin bai tabbata ba. Mun gane wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya ce maka. To idan za mu dawo kuma mu kalli gashin hammata, ta yadda gashin hammata yake tara ainihin datti, da yadda wayannan zufan da suke fitowa a matsayin guban da jiki yake fitarwa, za ka ga ta hammata ma zufa yana fitowa, kuma idan ya fito yakan makale a gashin hammata. Shi yasa galibi za ka samu wanda yake baya ake gashin hammatan shi, za ka samu gashin hammatan ya taru da yawa, sannan kuma ya tara ainihin datti da yawa, wasu wasu dattin, wani fari, wani kaza, haka za ka ga ya tara. Sannan duk wankan da zai da kowane sabulu a duniya, ko mun ƙarfin sabulu ba zai daina wari ba, ko mun ƙarfin sabulu ba zai daina wari ba, saboda in yi wankan ya kammala, bayan ya bushe, zufan nan zai ƙara tahowa. In zufan nan ya zo kuma ya haɗu da wannan gashin, dama akwai sauran dattin da sabulun bai gusar ba, sai zufan ya ƙara tada wannan dauɗa, daga nan sai aji yana ƙara tashin wari. Mun gane wannan da kyau. Sannan duk wanda ya zama hammatan shi ya cika da gashi, ba zai dinga jin daɗin jikin shi ba, ba zai dinga jin daɗin jikin shi ba. Hammatan shi ya cika da gashi, ba zai dinga jin daɗin jikin shi ba. Wani lokaci ma dattin yana yin yawa ya kai inda har sai ya dinga sa hannu yana susa, yana mai ƙaiƙayi, yana ma'ana abin yana damun shi. To da haka na farko a karan kan jikin mutum yana da illa, yana hana mutum samun natsuwa, yana hana mutum samun natsuwa. Ba ka samu natsuwa ko da a sallah ba, ba ka samu natsuwa a ibada ba, ba ka samu natsuwa a harkokinka na yau da kullum ba. Sannan ta fuskar lafiya kuma yana da ainihin cutarwa, yana da cutarwa ta fuskar abin da ya shafi lafiyar jikin ɗan adam, saboda asalin wurin makafa ne na fitowar gashi. Idan an yanke tsohon gashi, sabon gashi zai fito. Mun gane? To kana ƙara girma ne, rayuwarka tana ƙara tafiya ne, kullum ana ƙara sabunta rayuwarka ne. Haka kai lokacin da ka kai peak point, wanda sai dai ka dawo ƙasa kuma sai dai kai ta ƙasa kuma har zuwa ka wuce kabari. To in ka bar inda gashin ya kamata ya fito kuma sai ka ji askewa, sai ka bar shi a wurin, to shi ma kana cutar da ainihin wannan hammatan taka ne, ka sani ko baka sani ba. Sannan mutumin da ya zama kumban shi ta yi tsawo, hammatan shi gashi ya taru da yawa, baya asuwaki, baya aske gashin mara, za da wuya ka samu baya da halin dabbobi, da wuya ka same shi baya da wasu hali ko wasu ɗabi'u na dabbobi, saboda rashin aiki da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin abu mai muhimmanci wanda malamai suka tattauna. Al-Imam Muhammad Ali Ash-Shawkani a cikin Nailul Awtar ya kawo cewa an so wanda zai aske gashin hammata ya fara ta dama, Saboda hadisin Aisha da Imam Bukhari ya rawaito da Abdul Ghani ibn Abdul Wahid a cikin Umdatul Ahkam cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam damuntawa yana burge shi, yana bashi sha'awa a wajen ainihin sanya takalmin shi, wa tarajjulihi da wajen taga kanshi, wa tuhurihi da wajen tsarkin shi, wa fi sha'nihi kulli. A komai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara yana farawa ne da dama, sai dai kamar shiga bayi, wannan annabi ya shiga bayi da kafar dama. Mun gane wannan da kyau. Amma mafi yawancin abubuwa duk inda annabi zai fara, zai fara ne da dama. Da haka an so zaka ainihin aske gashin hammata ka fara shi ma da dama, kamar yadda Shaukani ya kawo a cikin Nailul Awtar. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To wannan yana daga cikin ainihin matsalolin da malaman suka tattauna. Sai matsala ta uku, al-Imamu al-Iraqi ya faɗi cewa wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun ce annabi bayi da gashin hammata, cewa hammata annabi babu gashi, saboda hadisin Anas ibn Malik wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, lokacin da aka zo aka samu fari, aka samu kamfa, karanta Kitabul Istisqa na al-Imam Bukhari a mujallad na biyu juz'i na mujallad na farko juz'i na biyu, lokacin da aka samu fari babu ruwa a garin Madina, annabi da ya daga hannu yana roƙon Allah madaukin sarki, Allahumma ajisna, Allahumma ajisna, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. To lokacin da annabi ya daga hannu yana addu'a, Anas ya ga farin hammatan annabi, kuma har sai da ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam. Kenan babu gashi a hammatan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ainihin malaman Shafi'a suka faɗa, saboda yawan yadda annabi yake aske gashin hammata, yawan yadda annabi yake ainihin aske gashin hammata. Mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To wannan shine ainihin matsalolin da malamai suka tattauna dangane da wannan hadisin mai albarka. Al-Imam Nasa'i kuma ya ƙara maimaita mana shi a nan. Sai babu na gaba wanda a nan za mu tashi, halqul ana, aske gashin mara, wanda shi ma babi ne mai muhimmanci. Daga nan sai mu shiga ainihin babin da yake gaba da shi insha Allah. Allah madaukin sarki ya taimaka. Na akwai mai tambaya? Wa alaikum salam wa
Matsalar nan ta ƙarshe da Iraki ya kawo wasu cikin malaman Shafi'iyya
Ina. Ina.
da suka ce ba shi da gashin hammata.
Ina.
Shi ko malam ya ce saboda yawan aski gashin.
Ina.
Shin asali ne bai da shi ko dama yana da shi amma askin da yake ne ya zama ba shi?
To malam ya yi tambaya cewa matsalar da malaman Shafi'iyya wanda al-Imam al-Iraqi ya kawo a cikin littafin Tarhut Tathrib, cewa wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa annabi bai da gashin hammata, suka kafa dalili da hadisin Anas wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa Anas ya ga farin gashin, farin hammatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin dama al'aslu annabi bai da shi ne, ko kuma a'a yawan askewan ne ya kai zuwa ga Anas ya ga hammatan ma babu gashi saboda yawan askewa? Mun gane wannan da kyau. To sun dai malaman Shafi'iyya sun ce annabi bayi da gashin hammata, amma ba su faɗi ƙarin bayani akan cewa bayi da gashin hammata ne saboda yawan askewa ko kuma asalin halittar shi babu gashin hammata ba ne. Sai dai nasoshin hadisan da muka karanta a baya wanda suke magana akan fitara sun yi bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin ya kasance yana aske gashi, wanda a ɗazun nan ma mun karanta matsala akan rufe kumba, birna kumba da birna ainihin gashi. Muka kawo cewa an rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi Ibn Umar sun kasance in sun yanke gashin su da kumba suna ainihin tattara wannan gashin su ainihin birne shi. Kaga a wannan hadisin babu istithna'i, ba istithna'i cewa badda gashin hammata ko badda gashin mara ko badda gashin kaza. Abu ne wanda yake mutlaq kawai. Idan annabi ya yanke gashin shi, yakan ɗauki gashin ya haƙa rami ya birne wannan gashin. Mun gane? Gashi kuma daga cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam akwai me? Akwai natful ibt. Akwai natful ibt. Al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi har ainihin isnadi biyu ya kawo mai, ya kawo mai babin shi na musamman, ya kawo shi kuma a babin da ya tattara su gaba ɗaya tattauna.
Haka wannan ne shine insha Allah ta'ala.
To, Malam ya nuna tarjihi kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ina za a ajiye?
Eh, shine tarjihin.
Yana da shi.
Annabi yana yankewa ne, yana askewa.
Yana da shi kenan asali.
Na'am.
Maganar ƴan shafi'iya ba ta kenan.
Magana yan shafi'iyya su ba su faɗa ba, ba su ce ga dalilin da ya sa ba babu.
A'a, ai sun ce
Su sun ce kawai babu shi ne. Abin da nake son eh
hadisin Anas da ya ce hatta ra'aitu bayaba ibtai.
Eh.
Ai kaga nan ba dalilinsa suka ce shine dalilinsa, ai kaga ba zai ɗauka ba.
Eh, saboda annabi Na'am.
Ba yi wani lokacin yi askin ne. Yanzu dai inda malam ya karkata dai yana da shi a asali saboda ba da waɗancan nusus ɗinsa.
Eh, annabi yana da shi. Al'asulu annabi yana da shi, kuma annabi balarabe ne. Mun gane wannan da kyau. Insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Na'am. Kai mu tambaya?
Ina so ƙara wasu ƙara faɗaɗa mana na wancan satin da aka karatu kan bauli na annabi da
Na'am. Eh, na'am. Na'am.
don matasa sukan aka yi sakaci ko akan kafa hujja da wannan.
Eh, na'am.
Wani wurin kuma akan yi ɗin sai ga idan ba da sa'a ba sai ya zama da kuskure a ciki. Kamar yanzu irin kamar siminti nan bayan nan.
Na'am.
Idan mutum ya yi ko wanda zai yi in ba yana da kula ba to sai mutum tsarin su samu su tare da cikin.
Na'am. Na fitsarin ya fallaso.
Yawwa.
Na'am.
Kamar wasu wuraren gidaje fa wasu sukan sai guda.
Na'am.
Kamar ba zuwa wajen fitsarin, kamar ko da kuke makaranta wani wuri kuna ganin ana tada wajen fitsarin a tsayin ba tare da za a yi kan siminti kuma ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wasu kan matasa haka saboda an ga sauƙi da kayi wa mutum nasiha ba ya kamata ka tsuguna ko kuma ka kiyaye ka ce ai annabi ya yi a sai ka hujja da wannan.
Na'am. To, baba ya kawo tambaya da kuma faɗakarwa da gyara akan mu matasa game da karatun da muka yi cewa gaskiya abin da ya fi wurin fitsari shine mutum ya yi a tsaye, don fitsarin ya fi fita kuma an fi samun ƙarancin matsala idan kai fitsari a tsaye. Amma an kai fitsari a tsugunne galibi ka takura baraka, galibi in ka miƙe wani lokaci fitsari yakan dawo. To, a wurin da ya zama siminti ne ko tiles ne ko wurin yana da tsandauri inda an kai fitsarin zai fallatso ma jikinka, to abin da ya fi shine kai a tsugunne, wannan shine ya fi alheri gare ka. Amma inda ya zan cewa ƙasa ne yashi ne mai taushi, ƙasa ne wanda in kai fitsarin zai nutse a cikin ƙasa, ƙasan za ta absorbing ɗin shi, za ta shanye shi, to wannan abin da ya fi muka ce shine ka yi a tsaye, ma damar tsiraicin ka ba zai bayyana ba, ma'ana ma damar ba za a ganka ba. Kun gane wannan da kyau? Idan za a ganka to sai ka tsuguna ka yi a tsugunan, shine shi kuma ya fi alheri. Ma'ana kada wajen aiki da wata sunna kuma ka je ka aikata wani abin da yake haramun. Wajen aiki da sunna ka je ka aikata abin da yake haramun. To wannan shine kiran da baba yake gare mu cewa kamar nan masallaci wuri ne wanda ba za ka iya cewa za ka yi a tsaye ba dan fitsarin zai fallatso ya dawo jikinka. Amma da a ce akwai wata roba da aka aje musamman duk wanda ya zo zai yi a tsaye, kuma ta ƙasar roban aka ɓula inda in fitsarin ya cika zai dinga gangara ya wuce ya fita ta makwarara, shikenan wanda ya zo sai ya tsayen shi, in ya gama sai ya tsarkin shi. Amma tun da babu wannan kowa sai ya tsugunna insha Allah.
Ya shek, ko kuma a urfu namu kaga fitsari a tsaye kamar yana zub da mutunci.
Eh na.
A al'ada irin namu.
Eh na.
To idan mutum zai yi sai ya ɗan keɓanta haka.
Eh na.
Ya ɗan suturta ma misali.
Ya ce ma za
Na.
Kar ka zo ka yi fitsari a tsaye kuma a gaban ɗalibanka.
Eh na.
Ce ga malam can ya zama anni.
Eh na.
Kaga zuba da misali haka muka tashi.
Na. Eh na.
Zai zubar mana da mutunci, to sai a gyara irin waɗannan.
To ga
Kuma mutum ya tabbatar kamar yadda malam ya ce ba tsandauri ba ne. Duk irin wannan mutum ya kuɓuta daga gare shi.
na. Na.
Misali.
Kuma a nan akaramaka Allahu, kamar maganar da malam ya na urf ɗin nan a wannan babin anya bai kamata a duba urf ɗin nan ba a rinjayar da ita.
Na. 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 To, malam ya yi ƙarin bayani akan shi ma abin da malam ya faɗa cewa a bisa al'adarmu na Hausa ko Hausawa an saba gaskiya fitsari a tsaye rashin mutunci ne, kuma ba musulmai suke yi ba.
Maganar gaskiya.
Kenan duk da yanzu an samu hadisin da ya tabbata annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu.
Haka za mu zo makaranta shi a ainihin kitabu tahara na al-Imam an-Nasa'i, za mu zo makaranta, duk da akwai hadisin da Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya fitsari a tsaye ya yi ƙarya, amma tunda an samu hadisin da ya inganta, to kaga wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. To maganar malam shine, shin ba za a lura da al'adar mu ba wajen aiki da shi wannan abin da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? To gaskiya akwai bambanci tsakanin mazhabin malaman fiqh da malaman hadisi. Mun gani? Akwai bambanci tsakanin mazhabin malaman fiqh da malaman hadisi. Idan malamin hadisi zai ma fatawa, zai ma fatawa ne kawai da abin da ya tabbata daga abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin addini, a matsayin doka. Mun gane? Malaman fiqh kuma irin su malam su suna lura da wasu ka'idoji, suna lura da wasu ka'idoji na fiqh da usulul fiqh. Mun gane wannan da kyau? Wanda wayannan ka'idoji suna taimakawa wajen fahimtar addini. Hasali ma in baka san su ba, ba ka fahimci addini ba. Sai dai abin da nake son mutane mu fahimta shine, shi musulunci shi yake canza mu. Musulunci shine mutane za su yadda musulunci ya dinga canza musu rayuwa, ya yi shafin, ya gyara musu rayuwa daga maguzanci, daga al'ada, daga kaza, a dawo a yi tsantsar biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko da al'adar Hausa yin fitsari a tsaye rashin mutunci ne, sai ya zan cewa za ka yi fitsari a tsaye a wurin da keɓance ne, wuri ne wanda yake killace ka, ba wanda zai ganka, babu laifi kai fitsarin ka a tsaye, babu laifi kai fitsarin ka a tsaye ko da ka saba ma al'ada. Mun gane wannan da kyau? Ko da ka saba ma al'ada, duk da shari'a tana lura da al'urf wal al'ada, amma ba a ko ina ba. Mun gane wannan da kyau? Mu yadda musulunci ya canza mu ne, kan mu ce a ga abin da muka saba, da haka yin kaza ainihin haramun ne, ko yin kaza rashin kunya ne, ko kaza ne a musu al'adar da haka tunda an samu musulunci ya nuna cewa babu laifi a yi, mu ba za mu yadda mu bi wannan babu laifin na musulunci ba, za mu ci gaba da bin ita wannan al'adar. A hankali ne za a canza tarbiyyar mutane, a hankali a su fitar daga wannan al'adar su koma kawai musulmai sun miƙa wuya kawai tsantsa, sai a yadda musulunci ya yi da su, sai yadda Qur'ani ya yi da su, sai yadda ingantacciyar sunna ta yi da su. Wannan ina ganin gaskiya shine yafi, wannan shine yafi alheri. In dai wuri ne killatacce wanda ba wanda zai ganka, kuma inda in kai fitsarin zai wuce, to babu laifi ka in kai haka, tunda an samu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, babu laifi. In yara suka fahimce ka a matsayin arni, a matsayin kaza, kaga wannan aiki ne akan ka zauna ka ƙara karantar da su, ka nuna musu cewa wanda kawai ake bi a musulunci shine Allah madaukin sarki, Qur'ani kenan, sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna shi kenan da annabi baya duniya yanzu. Da haka an samu annabi yayi, da haka shikenan sai a irin na annabi. Kaga ana nan generation zai canza, ana nan za a samu canji, amma aka ce a daskare a wuri guda, a daskare a wuri guda, duk da an samu annabi, amma dole dai a ba al'adar nan. To ina ganin gaskiya ba mu har yanzu mun ki yarda mu fita daga al'ada mu kuma mu miƙa wuya gaba ɗaya. Ba ko ina ne ake lura da al'ada a ce za a yi bita, a bita keke da keke, dole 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 ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Gafarta malam.
Wa alaikum salam.
Yanzu su masu wancan fahimta sai suka ce mana su Laraba al'adarsu mutum zai iya runguma 'yan shi.
Eh na. Eh na.
Ko? Kuma a musulunci a ba haram ba ne.
Eh na. Na.
To mu a nan yanzu in mutum aka gan shi ko ya runguma 'yan shi, yaya?
Na. Eh, shi ne ai yanzu baka tambaya ba. Kai ka ce yaya, sai ka yi tambaya ko ba ka ba?
A'a.
Har yanzu baka yi tambaya ba. To me tambaya?
Sai in ce maka to,
Ya halatta. Shi kenan kawai.
a wajen jama'a mu sai su ga kai wannan ɗan iskar uba ne.
Shi ne kamar abin da al-Imam al-Alamatul Jazira Muhammad ibn Salih al-Usaimi yake cewa al-awamu hawamu.
Eh.
Shine duk lokacin da ya zama mutane ba su da addinin musulunci suna zama dabbobi ne. Shi yasa za ka ga wani akwai karatun da muka yi a baya, muka kafa misali da mutanen ƙasar Kenya da wasu mutanen wasu ƙasashe wanda aka ga wasu ba su da addini, sun koma kawai suna rayuwa ne irin na dabbobi. Galibin turawa za ka ga ba su da addini. Shi yasa Alƙur'ani ya bayanin cewa suna cin abinci, suna jin daɗi, a kuluna ya tamatta wani kamata a kullu an'am wan naru maswan lahu.
Suna cin abinci, suna jin daɗi da iyalinsu, suna zina, suna kaza kamar dabbobi. Wuta kuma ita ce makomansu. Mun gane wannan da kyau? Duk abin da musulunci ya zo, ba duk abin da musulunci ya samu Laraba suna a matsayin al'ada ne bai tabbatar ba. Misali tabanni, kawai ka samu yaro ka ce ya zama ɗanka, wannan al'ada ce ta Laraba a jahiliya, amma da musulunci ya zo sai ya faɗa da ita. Ba kowane al'ada ba ne. Duk al'adar da Laraba ka samu suna yi, sai musulunci ya gamsu da wannan abu, kamar alkunya. Ka samu yaro Abu Abdullahi, bai taɓa aure ba ko kaza, kana kiran shi da alkunya, ana koya sunan shi saboda mutuntawa da mutunci. Kaga da musulunci ya zo, da ya zo akan wannan al'ada ta Larabawa, sai ya karɓe ta kuma sai ya mata stamp. Har annabi ma yana kiran ƙananan yara da alkunya. Da haka duk wata al'adar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita, musulunci ya karɓe ta ta Larabawa, to yanzu ba sunanta al'ada ba, sunanta addini. Mun gane wannan da kyau? Sunanta addini. To za mu tsaya nan jama'a insha Allah, saboda yadda awa ɗaya ta wuce. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillah.